Rahim. A yau ma ƙayatacciyar tashar mu mai suna Riƙe Gwaninka TV za mu fara karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Ɓatan Basira, wanda Hafsat A. Ladan ta rubuta domin nishaɗantar da ku, wa'azantar da ku da kuma ilmantar da ku. Ga kaɗan daga cikin abin da littafin ke tafe da shi. Ubaida ya yi da gwalo kamar wani sakarai yana bin Hajiya da kallo tana ta waƙenta. A tunanin Hajiya akwai wata mace a duniya bayan Umaima. A tunanin Hajiya zai iya gauraye soyayyar Umaima da ta wata 'ya mace. A zaton Hajiya yana da ƙarfin halin kallon wata mace da sunan so har alaƙar aure ta shiga tsakaninsu. Ya gama aure a duniya matuƙar ba tare da Umaima ba. Son Umaima wata halitta ce da ta shiga zuciyarsa ta zauna daram, wanda sai ranar da baya numfashi zai daina. To mai sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin littafin Ɓatan Basira. Sunana Abba Zaki, yanzu za mu shiga cikin labarin. Falon ƙaton gaske ne wanda ya wadatu da dukkan kayan alatin more rayuwa. An tsara shi iyaka ta yadda duk wanda ya kalli tilas ya burge shi. Sannan duba ɗaya za ka yi masa kasan lallai mamallakin wannan gida da falo ba ƙaramin mai arziki ba ne. Babu abin da ke tashi a falon sai sanyayyen ƙamshi room freshener wanda ya haɗe da sanyin da central AC ke bayarwa. Umaima ce zaune can ɓarin gabas na falon bisa da duma da carbi a hannunta, tana lazimi bayan idar da sallar walaha da ta yi, tana ƙara miƙa godiya ga Ubangiji bisa ga muhimmiyar kyautar da ya azurta su da ita a karo na biyu. Tun da labari ya zo kunnenta daren jiya, daga ita har mijinta sun rasa inda za su jefa kansu don tsananin farin ciki. Kyakkyawar mace wankan tarwaɗa mai wani irin kyau mai ɗaukar hankali, jikinta madaidaici ne wanda ya dace da tsarin zubin halittar da Allah ya yi mata. Komai nata daidai ne, bai yawa ba bai kaɗan ba. Matuƙa kyan Umaima ya isa misali, kalar fatar ta irin ta Black America mai sulbi da ƙyalli wanda hutu ya daɗa gogar da ita, ita ce farkon abu mai ɗaukar hankali tun kafin a zo halittar da Allah ya yi a fuskarta ta dogo madaidaicin hanci da ɗan ƙaramin baki, sai dara-daran fararen idanu. A ɓangaren dirin jiki ma masha Allah, don duk inda ake neman mace Umaima ta kai. Kai tsaye idan ka kalle ta ba za ka bata ainihin shekarunta ba saboda kyan jiki da jiƙuwa a cikin hutu. Shekarunta na haihuwa 28, amma sai ka yi zaton ba za ta wuce 20 ko da ɗaya ba. Yanayin sanyin hali da haƙurinta ya bayyana ko ga fuskarta, don koyaushe ba ta rabo da murmushi, sai kuma maganar ta wadda take da sanyi kuma a cikin nutsuwa. Daidai lokacin da ta shafa addu'ar ne ta sanya hannu ta janyo farar takarda da ke ɗauke da farin saƙo, tana sake dubawa tamkar mai shirin haɗe ta don jin daɗin saƙon da take ɗauke da shi. Can sai ta jiyo sautin kiɗa na tashi a can sashin mai gidanta, da alama wayarsa ce ake kira. Ta ɗan saurara ta ji ko ya fito daga wanka, amma har ta katse ba a ɗauka ba. Can aka sake kira, shi ma shiru. A karo na uku ne ta miƙe da hanzari ta nufi ɗakin don da alama mai kiran a matsayi yake da ya yi magana da wanda ya kirawo. Wayar na kan madubi kuma mai gidanta na toilet, don haka da hanzari ta sunkuci wayar don gabatar da uzuri. Sai dai kuma tana duba sunan mai kiran gabanta ya yi wani irin faɗuwa kamar za ta yarda wayar. Ta zaro idanu tana karanta sunan da ke rubuce a allon wayar yana yawo, Hajiyata. Ilahirin jikin Umaima ya ɗauki rawa, a hankali ta laluba ta zauna a gefen gadon ɗakin, sannan cikin rawar hannu ta danna ta kara a kunne cikin ƙoƙarin gayyato nutsuwa da ladabi iyakacin iyawarta, sannan ta ce, "Salamu alaikum." Shiru, ba a amsa ba. Ta daure ta sake ambaton, "Hajiya, ina kwana?" Sai a sannan ne mai kiran ta yi magana a fusace, "Ban sani ba, na ce ban san ina kwanan yake ba, munafuka. Wato kiran ma ba za a bar shi ya ɗaga ba sai sanda aka ga dama. Umaima, wallahi wallahi idan baki fita daga harkar ɗana ba sai na miki taban da har ki mutu ba zai goge ba. Wani salon iskanci ne za ki ringa ɗaukar wayar mijinki? Duk mai son magana da shi sai kin sani kuma sai kin bashi izini, ciki har da ni uwar da na kawo shi duniya." Tuni hawaye suka cika idon Umaima suka fara zubowa kamar an kunna famfo. Murya na rawa ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ya shiga wanka ne, ni kuma ina falo ban ji kiran ba sai yanzu. Gafara can ki ni babbiya, ko ma menene ai ga nan bisa hanya na taso zan zo na same shi. Tabbatacce lalatacce bawan mace, daga ke har shi zan ga wanda ba a ƙarƙashin iko na yake ba. Kuma ki sanar da shi tun da ya mai da ke gaje uwarsa, lallai ya tsumayi ƙarasowa ta, kuma idan ya ga dama ko kin bar shi ya zo ya ɗauke ni a tasha nan da awa guda." Muryar ta da san fashewa da kuka ta ce, "To Hajiya, Allah ya kawo ku lafiya." Tun kafin ta ƙarasa ta ji Hajiya ta kashe wayarta.
Ita ma ta sauke wayar daga kunnenta a kasalce yayin da ruwan hawayenta ke daɗa ƙaruwa. Ta tallafa haɓarta da dukkan hannayenta biyu. Ya ilahi, ina za ta sa kanta da wannan katuwar masifar? Ita ko me za ta yi wa Hajiya a rayuwa ta soma ƙaunarta? A take dukkan walwala da farin cikin da take ciki ya gushe. Dirar Hajiya na nufin fatattakar dukkan wani kwanciyar hankalinsu daga ita har mijinta. Gabanta ya buga da ƙarfin gaske, ta yi saurin dafa cikinta da bakinta na ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya za ta zo a lokacin da suke ɗauke da saƙon farin ciki, saƙon da ta tabbatar ba zai yi wa Hajiya daɗi ba, saƙon da idan har ya je kunnen Hajiya komai zai iya faruwa kamar yadda ya faru a baya. Ya Ubangiji, ka kawo mun ɗauki. Gabaki ɗaya ta ji gidan ya yi mata baƙi, ta shiga uku muddin Hajiya ta dira a gidan, domin ta kwana da sanin cewa babu yadda za a yi Hajiya ta zo ta bari a zauna lafiya. Bala'i da masifa babu kalar da bata kwasowa ta taho da shi, kamar mai yawo da majinunan jinnu. Duk kuma kau da kan da Umaima za ta yi, a maimakon haka ma sai ta ce wani sabon munafurci ne ta bullo da shi. Duk hasashe da basirarta sun gama toshewa, bata san abin da za ta yi a duniyar nan ya burge Hajiya ba. Umaima na da haƙuri da kau da kai, shi yasa ko da wasa bata taɓa sa'insa da uwar mijinta ba, duk kuwa da irin cin kashin da take mata tun isowar ta gidan shekaru 6. Wai shin ina laifinta don taso ɗanta ta aura? Mai ta tare musu zamantowar ta matarsa da za su kafa mata kahon zuƙa irin haka? Sau da yawa auren Ubaida kan fice mata a rai, duk kuwa da ɗumbin son da take masa. Ba ta son fitina ko tashin hankali, shi yasa take matuƙar kaffa kaffa, amma duk da haka bai burge Hajiya da babu wanda ta tsana a duniyar nan irin matar ɗanta. Ba gari ɗaya suke ba, amma ko da yaushe Hajiya na kan hanya, bala'in ta salo-salo, ganin ta Umaima ta gama mallake mata ɗa ta yadda bai ganin kowa da gashi sai ita, wanda a zahiri abin ba haka yake ba. Umaima ko hanyar gidan wani malami bata sani ba, illa ita da ta zama malamar kanta. Na farko, Umaima mai ɗumbin haƙuri ce da biyayya, ba ta da ƙiwa ko son jiki, sannan ga tsafta ta gaske, kama daga gidanta zuwa jikinta da abincinta, sannan ta iya girki kala-kala, ga tattali da iya kulawa da miji, sai kuma kyawunta da shi kaɗai ya isa ya siyo mata soyayyar kowane irin namiji, domin shi namiji babu abin da yake so irin haka, matarsa ta nuna shi mai gida ne. Da wuya Ubaida ya ce abu Umaima ta musa masa, balle har ta ɗaga harshe sama da nasa. Ko faɗa suka yi, takan yi saurin neman afuwarsa ko da kuwa shine da laifi, don son ba ta iya gaba. Sannan Umaima ga ta da kaifin tunani, tana ɗora shi bisa turba ta ƙwarai akan dukkan al'amuransa. Wannan ya siyo mata gagarumar soyayya a zuciyar Ubaida, ya daina kallon kowace mace bayan matarsa, ya aje ta a matsayin mace huɗu a gidansa da idansa. Ya mallaka mata dukkan amanar kansa da dukiyarsa, kuma ta riƙe kam. Kullum cikin ɗora shi bisa hanyar alkhairi take, don ko kusa Umaima ba ta da ƙyashi ko baƙin ciki balle rowa. Babban muradin ta taga ya faranta wa mahaifiyarsa, amma duk wannan baya burge Hajiya. Ganin ta ma tsaface mata ɗa kawai Umaima ta yi, shi yasa yake mata makahon son da baya iya ɓoye shi a ko'ina. Don haka Hajiya Gaje ta tashi hankalinta da wata irin muguwar tsanar Umaima, don a cewarta ba a yi wata ɗiya mace da za ta zo ta mallake mata ɗan da take alfahari da shi ba, wanda take ikirarin ta ci baƙar wuya a kansa, ta yi faɗi tashi don ganin ta inganta rayuwarsa, sannan daga can wata duniya wata shegiya ta zo ta mulke shi, ta ringa sarrafa mata shi a ganin ta kenan. Umaima ta yi zurfi a cikin dogon tunani, hawaye kawai ke kwaranya a kumatunta ba tare da ta san da zubar su ba, sai ji ta yi kawai an sanya harshe ana lashe hawayen. Ta yi firgigi ta dawo hayyacinta, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ganin Ubaida a kusa da ita yana aikin shanye hawayen da take zubarwa. Ta sanya hannu tana sharewa ba tare da ta iya cewa komai ba, shi kuma ya tsira mata ido cikin shauƙin ƙauna da tausayi, don duk abin da ya faru a kunnensa duk da bai jiyo furucin hajiyarsa ba. Ya san babu yadda za a yi ta kirawo ta faɗa ma Umaima kalma mai daɗi. Da murya mai taushi da kuma rauni yake cewa, "Ki daina zubar hawaye Umaima, don ban san kukan matata, don Allah ki bari min asarar hawayenki don yana zafafa zuciyata. Kin san irin muhimmancinki da tasirinki a cikin rayuwata, bai kamata ki ringa dagula min lissafi ta hanyar shiga damuwa ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni, in akwai abin da na tsana bai wuce ganin ki cikin damuwa ko ɓacin rai ba, balle a ce har kina zub da hawaye. Burina kullum ranki yayi fari, to amma zuwa yanzu ni kaina al'amarin ya fi ƙarfin iyawata, sai dai na miƙa wa majibancin al'amuran bayansa Sarki Allah da nufin ya yaye mana damuwarmu, ya kawo mana ƙarshen matsalar mu. Ki sani Ubaida mai son ki ne har abada, baya da zaɓin da ya wuce ke. Kin zama rayuwata, na zama taki. Mun gina rayuwar aurenmu bisa so da ƙauna na domin Allah, gaskiya da amana.
Umaima, ke salihar mace ce ta gari irin wadda kowane namiji zai yi burin Allah ya bashi. Wannan gagarumar kyauta ce da ya kamata a ce har in koma ga mahaliccina ina miƙa godiya bisa ga ni'imar da ya yi min ta samun ki. Sai idonsa ya fara kaɗawa, shi ma alamun yana son fara hawaye, ya janyo ta sosai ya matse a ƙirjinsa, al'amarin da ya sanya kukan Umaima ya ƙara yawa. Da murya mai cike da tashin hankali ya ci gaba da magana: "Amma Hajiya na neman datse mana rayuwa, ta kasa duba ni'imar da Allah ya yi mata ita da ɗanta na samun sirka irinki. Na rasa irin sunan da zan baiwa Hajiyata, na kuma rasa irin kallon da zan yi mata. Duk duniyar hankali babu inda so ya ce a haka. Idan na fahimta daidai, wannan abu da Hajiya ke yi kwata-kwata ba shi da alaƙa da ƙauna. Dukkan uwa na son farin cikin 'ya'yanta, tana lallaɓa su, tana taya su son abin da suke so in dai ya cancanta, kuma takan so duk abin da ya nuna yana son nata. Ina laifin wanda ya ƙaunaci ɗanka ya aura? Wallahi ba don Allah yana tsare ni ba, Hajiya na son tura ni cikin hallaka. Kin sani Umaima, Hajiya aure biyu ta kashe min kafin ke." Sai ya yi shiru yana mai da numfashi cikin wani irin yanayi, sannan ya ɗago Umaima daga jikinsa ya ƙurawa idanunta ido wanda suka sauya kala daga farare zuwa jajaye. "Kin yi min halacci Umaima, kin so ni tun baki san waye ni ba, kin zaɓe ni, kin aure ni, kin biyo ni gurin zamana, kin yi haƙuri zama da ni irin wanda ba kowace mace ce za ta iya ba. Na rasa dalilin Hajiya ta fi nuna tsana a gare ki fiye da duk matan da na aura a baya, a halin kin fi su juriya, haƙuri da biyayya tare da gudun ɓacin ranta. Na tabbata irin biyayyar da kike yi wa Hajiya, ko ummanki iyaka abin da za ki yi mata kenan. Shekara 6 ai ba kwana 6 ba ne, sannan ƙarshe ta zo ta yi mana abin da ba mu taɓa zato ba akan kyautar da Ubangiji ya yi mana. Anya kuwa, what is wrong with Hajiya ne?" Kawai sai gani ta yi Ubaida ya saka kuka mai sauti, al'amarin da ya ɗaga hankalin Umaima ƙwarai. Ta kamo shi idan ta cike da ƙwalla, muryar lallashi take faɗin, "Please mijina, stop crying, don Allah. Wallahi in dai ni ce, kada ka tashi hankalinka a kaina. Zan jure komai daga Hajiya in dai za ta bar mu mu kasance a tare. Kowace kaddara ce za ta zo, zan jure ta. Kaddarar rasa ka ce ba na fatan Ubangiji ya kawo min, don na san ba a halitta min juriyar karɓar ta ba. Kai ne rayuwa ta mijina." Sai ita ma ta fara kuka mai sauti, da muryar kukan shi ma yake cewa, "Har yanzu zuciyata ta kasa natsuwa, na rasa wace irin uwa Allah ya haɗa ni da ita, wadda kwata-kwata ba ta ƙaunar farin ciki ya raɓe ni. Duk abin da za ta yi kanta kawai ta sani, ba ta duban haƙƙina nima da yake kanta ko halin da za ta jefa rayuwata. Ki gaya min, ta yaya zan yadda Hajiya na sona alhalin ba ta son duk abin da ke tare da ni? Ta kasa ƙaunarki duk kuwa da kyawun halinki da asalinki, tana kyamar a ce mun haɗa zuri'a da ke, bayan ni ban ga ta inda na rage ta ba. Ban san me Hajiya take so ba, kuma don tarayya tsakanin mata da miji kawai ta bambanta tsakaninki da ita. Ban sani ba ko wannan ɗin ne ba ta so." Abin da Umaima ke rayawa a ranta kenan, domin ita dai ko a labari bata taɓa ganin uwa irin uwar mijinta ba. Ya ilahi, wannan masifa da mai tai kama. Ganin suna neman ɓata lokaci a haka ya sanya Umaima ta aro jarumta, ko da dama ita ɗin jarumar mace ce. Ta goge hawayen idonta, sannan ta kamo fuskar mijinta tana goge masa hawayen nasa har da ƙaƙalo murmushi da ita kanta ta san fin ƙarfi ta yi masa ya fito. Ta ce, "Yanzu duk wannan dogon tarihin ba shine mafita ba, daɗin boy." Sau da yawa haka take kiransa tsabar jarabar son da yake wa yaro namiji. "Hajiya na hanyar isowa gidan nan, don haka aiki ne ja a gabanmu, sai mu yi saurin yin shirin taryarta da duk abin da muka san zai faranta mata rai, tare da addu'ar Allah ya sa ta zo da alkhairin ta koma da shi. Sannan kada ka manta da abin da nake ɗauke da shi. Wajibi ne mu yi kafa-kafa don gudun Hajiya ta fahimta, don a wannan karan ba mu san da me za ta bullo ba." Hakanan shi ma gabansa ya buga, duk da dama ya fahimci komai tun lokacin da suka yi wayar. Sai ya zura mata idanu zuru. Zuwan Hajiya gidansa babban ƙalubale ne, domin ba zai taɓa mantawa da wani zuwan ta ba wata 6 da suka wuce, sai da ta datse igiyar aurensu guda ɗaya akan ƙaramin dalili. Umaima ta je unguwa bata dawo da wuri ba balle ta yi girki. Abin da ya faru shine sunan ƙawarta ta je wadda take ɗaya daga cikin makotanta, sai suka tashi daga unguwar suka koma unguwar Bulari. To tana fitowa daga gidan sunan ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Wannan ya hana Umaima samun abin hawa har duhun dare ya yi. Hankalinta ya yi masifar tashi saboda sanin halin Hajiya, gashi ba ta fita da mota ba, Dama duk canza Hajiya ta jiro garin aje motar ta take, saboda Hajiya kaɗan take jira. A ƙafa ta ringa takowa cikin ruwa don gudun kada ta tsaya jiran mota dare ya yi mata. Ai kuwa duk nisan da ke tsakanin gidanta da gidan sunan ƙawartata, a ƙafa ta iso gida a galabaice, jikinta sharkaf da ruwa. To, alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin littafin Ɓatan Basira kashi na ɗaya, wanda Hafsat A. Ladan ta rubuta, wanda ni Abba Zaki nake karantawa, kuma ni zan ci gaba da kawo muku wannan labari tun daga na farko har izuwa na ƙarshen wannan littafi. Bisalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na biyu.